Sai suka ji wani irin sauti cewa la taqatuluhu, kada fa ku kashe shi. Sai okay, ashe ba shi kaɗai ba ne. Sai suka koma bidar su waye da wane ne suke tattare da shi wannan bawan Allah da suka nufi su kashe. Suka duba, su duba na su duba na, ba su ga kowa ba. Suka sake yunƙurowa na biyu da ƙarfin izza cewa yanzu kan fa za su kashe shi. Suka sake tahowa da yaga sun taso mai gadan gadan fa za su kashe, sai ƙara cewa ya arhamar rahimin. Su kuma sai suka ƙara ji an ce musu la taqatuluhu, kada fa ku kashe shi fa. Suka sake komawa baya suna ta nema, ashe ba shi kaɗai ba ne. Kuma su suka duba ba su ga kowa ba. To lokacin da suka yi yunƙuri na uku wanda suke ganin yanzu kam labudda za su kashe shi, to a wannan lokaci ne sai shi ma ya sake cewa ya arhamar rahimin. Mataki na uku kenan. Kawai sai shi dai ya ga wannan mai son ya kashe shi, sai ga an kashe shi. To a lokaci sai wani ya bayyana gare shi a siga ta ɗan adam kenan. Sai ya ce lokacin da ka ce ya arhamar rahimin na farko, ya ce ina sama ta bakwai, amma saboda girman abin da ka ambata shi da na gangaro, na gangaro, na gangaro, na zo sama ta duniya nan da kake gani na, da ake ganin ta gata nan. Lokacin da ka ce ya arhamar rahimi na biyu, har na sauko sararin sama, sararin ƙasa ta duniya ɗin nan ke. Lokacin da ka ce ya arhamar rahimi na uku, a taituka, har na zo maka a wani lokaci in baka agaji, shine ya kashe shi. Me zai ƙara tabbatar maka da cewa arhamur rahimin bayan ismullahi al'azami ne, kuma suna ne na kariya? Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam bayan yana cikin rijiya kawai ya yanke tsammani dai mutuwa da halaka ta riga ta tabbata gare shi, sai ce fallahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahimin. Kuma sai Allah ya tsirta da shi. Fallahu khairun hafiza, ya ce ga halin da yake ciki, amma Allah ne mafi alherin mai ba da kariya, wa huwa arhamur rahimin. Allah daraja arhamur rahimin ya tseratar da shi, ya zama da shi manzon Allah, manzo daga cikin manzannin Allah. Na kana farin ciki ko? Kusa an ce man takallama min gairi fannihi faqad atabi ajaibin. Kullum duk lokacin da mutum yake zance a fannin da ba nasa ba, to kawai ya zo da abin ban mamaki. So wannan fanni ne da yake mun tsima kuma muna ƙoƙari a kansa. Muna fatan da abin da za mu gaya muku insha Allah ƙaramin binciken kama.